Baba Suda, Sarkin Labari.
A gida a zaune daka-daka, amma idan za a fita sai a gyara jiki a yi fes-fes, kai ka ce koyaushe ma hakan ake.
Yanzu ma gani ban ba.
Biki ba? To me dalili?
Kawai ban niyya ba.
To ka ji salon wasu mata, ka gansu kamar ba su ba, amma dai za mu ji hanzarinsu, mu kuma warware laujen da ke cikin naɗin, mu fito da kansa fili, kowa ya san me yake cikin naɗin, don gudun kar a zo ana yin kitso da kwarkwata. Su kuwa wasu matasa sun tsallake rijiya da baya, bayan da wasu fusatattun matasa suka sassa masu tare da ƙone baburin a daidaita sahunsu.
A su lokacin da suka shiga cikin gwaya, matasa suka kama su, sai suka to za su dake su.
To ko me yayi zafi haka? Ma ji a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan, ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Hizba ta jihar Kano ta buƙaci iyaye da su tsawatar wa 'ya'yansu akan yadda wasu daga cikin ɗalibai ke nuna rashin tarbiyya da sunan murnar kammala makarantar sakandare, wato kandi. Mataimakin babban kwamandan hukumar a nan Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala a Laraban nan, inda ya ce hukumar za ta baza jami'anta a sassa daban-daban na jihar Kano domin sanya idanu tare da kuma kama duk wanda ya yi kunnen kashi ga wannan gargaɗi. A nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ƙone ƙwayoyin tramadol 225 mg guda 491 da ta kama a nan Kano. Wannan na cikin sanarwar da daraktan bincike na NAFDAC Dr. Martins Iliyomade ya gabatar a madadin shugaban hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye. Sanarwar ta ce hukumar kwastam shiyar Kano da Jigawa ce ta kama kayan a ranar 28 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki, ƙarƙashin jagorancin kwantarola Dalhatu Abubakar, bayan wasu ɓata gari sun shigo da su daga jamhuriyar Nijar. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Braga ta cimma yarjejeniya da Barcelona kan ɗan wasan gabanta Pau Victor, wanda zai bar Barcelona zuwa Braga kan kuɗin euro miliyan 12 da kuma ƙarin euro miliyan 3. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na ci gaba da tattaunawa da Braga don saka wata yarjejeniya da ta iya dawo da ɗan wasan, wato buyback clause, kamar yadda Fabrizio Romano ya tabbatar. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wasu matasa suke kashe lokacinsu wajen yin ludo, tare da jakadiya Rukayya Aliyu Bello.
Sakon farko ya fara ne daga Maman Hafsa, inda take cewa gaskiya bai dace ba, matasa ku tashi ku nemi naku yafi. A inda Zakariya Murtala yake cewa Suda kenan, wallahi ba ma daga cikin masu ɓata lokacinsu a banza. Nura A Limawa kuwa cewa yake, Baba Suda, gaskiya ni ma wannan abin yana damuna, amma masu yi ba sa son a faɗa musu gaskiya, domin wannan wasan haramun ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Suleiman M Sani kuwa cewa yayi, Suda, gaskiya in ba a tashi tsaye ba, gaskiya ludo za ta zama ruwan dare. Alkasim Isa cewa yayi, ni ma idan na ga matasa suna ludo, wallahi raina ɓaci yake, kamar na rufe su da duka. Ya kamata matasa ku yi wa kanku faɗa, shi fa lokaci baƙo ne. Rabi'u Sani com kuwa cewa yayi, Baba Suda kenan, ƙwarai matasa da dama na da wannan ɗabi'ar, amma bana cikin su. Allah ya shirya mana matasan mu, amin. Saƙon Najib Jibril Sharaɗa cewa yayi, ai Baba Suda, ni kaina wanga al'amari na ɓata min rai, sai kaga matasa suna kashe lokacinsu wajen yin wannan wasan na ludo maimakon yin abin da zai amfani rayuwarsu. Don haka lokaci ma abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu dace. Za mu karkare da saƙon Sani Aminu Al'azad, yayin da yake cewa, salam Baba Suda, ya kamata matasa fa su san me suke yi domin nema wa kansu mafita.
Sane da ƙoƙari, Rukayya. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mata ba sa gyara jikinsu sai za su fita, sai kaga sun ci kwalliya sun fito tsaf-tsaf suna ta yanga, bayan kuma idan aka gansu a gida ko biyar ba za a siye su ba. A wani salo a gida a zaune daka-daka, amma kuma idan za a fita sai a gyara jiki a yi fes-fes, kai ka ce koyaushe ma hakan ake. Hakan ya sa jakadun Suda Maryam Awwal Muhammad da Abida Suleiman Mai Labule suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin matan da ba sa gyara jikin nasu sai za su fita, kuma ga abin da suke cewa.
Ba zan fita a haka, kafin na fita sai na dan wanka na dan gyara jikina sai in fita.
Yanzu ma gani ban ba.
Biki ba? To me dalili?
Kawai ban niyya ba.
Abun fita ya kama bagatatan ba buƙatar shiri, zaki iya fita a yanda kike a haka?
A dole sai na shirya.
Sai kin shirya?
Eh.
A ce gashi kana tsaftace gurin da kake, wala za ka ji wani babban nishaɗi ba ƙarami ba. Yanayin shiga to ba laifi dai gashi yanayin namu da yanda muke aiki. Daman yanayin zaka kana aikace aikacen ka, zaka wani kayan da zaka kake da su, idan ka gama aikin ka da su ai daban suke. Yayin da kake kayan da aikace aikacen da kake kayan da suke ba shi ba ne a jikinka.
Rashin sanin darajar mutuncin kai ne yasa ba za su yi kwalliya ba domin mijinsu sai za su fita anguwa. To kuma amma wasu mazan kuma wai saboda ba sa sai musu kayan kwalliya, amma da za su zauna da wata ko bazawara da sun ganta tana kwalliya sai ki suna cewa za ta ƙwace musu miji. Haka suke yin wannan ɗabi'a su ce mata. Amma mu gaskiya ko da yaushe muka yi kwalliyar mu mu zauna a cikin gida.
Su ma fa wasu matan sun bayyana wa jakadun su da Zainab Muhammad Salu da Kariya Ibrahim cewa su fa ba sai za su fita suke gyara jikinsu ba, kullum cikin gyara suke.
Ko da a ce irin ya shammace ta ɗan lokaci guda ya shigo layin, kinga zai gata da ya kasanta wani, kinga ko ya ta ina gyarawa daina fitowa fefes da ita a banta. Ni yanzu kinga ga yana haka zan iya fita ta a haka, kuma zan fita ma ina kwalliya ta, ba abin da yake hana ni. Amma ni na mamaki matan da ba sa kwalliya. Kinga da da na sani kinga da gida ki ga su da daurin ƙirji, kuma ki ga su ta yawon su abin da suka ga dama yi, kuma aka magana su cewa ai tabbas wa su su ba a layin yake ba, amma kuma suna shan mata fa. Da haka yan mata su kiyaye, wallahi suna shan mata, suna iya shigo a kowane lokaci.
Gaskiya a tsaftace nake har ga Allah, kuma haka a wajen ma dai a tsaftace nake. Na yarda da kaina, a tsaftace nake.
Ai ko yaya ne ka kare mutuncin kanka yafi akan ka dinga tafiya haka kowa ya ganka sai ya ce ai kai ballagaza ne. Haka dai gaskiya dai bashi da kyau. Amma ni in ba wani abin nake ba, wallahi ki ganin fefes abina ko fita zan yi babu wanda zai kalle ni ya ce ko kazama ce ni.
To ko shin yaya maza suke kallon wannan batun? Ga dai zantawarsu da jakadan Suda Saifullahi Abdullahi Rijiyar Lemo.
Ita mace kula ake da ita kuma a lura da ita. Idan yau za ka dawo gida ka tarar da gida babu tsafta, babu komai, kuma kai kana magidanci ba za ka iya buɗe baki kai magana ba, ko ka samo ta cikin wani yanayin da ba za ka iya mata magana ba. To duk yanda ka ɗaura ta akan haka, akan haka za ta tafi. Sannan kuma ita tana iya ɗaukan cewa sai za ta fita unguwa, gurin da za ta je a ganta kar a ganta ta fito duk datti jikinta, sannan za ta iya yin kwalliya. Kuma amma idan ka auna a mahangan hankali shine mace ya kamata ta yi ado domin mijinta ya ganta ya ƙara santa kuma ita tana burge shi.
Kafin na ci abin karyawa ma matata ta riga ni tashi ta yi wanka ta yi kwalliya. Haka in na tashi komawa gida, ko da za ta kwanta, to sai dai in same ta da wani wankan ta ci kwalliya mai kyau. To amma game da zuwa unguwa, kwalliyar da matarka za ta yi in za ta fita unguwa ai ta fita gida.
To me yasa suke haka?
Wannan ɗabi'a ce tasu.
Matata mai tsafta ce, na san ba ta da matsala in dai tsafta ce.
In ka samu irin wannan, wani irin mataki za ka ɗauka a kanta?
Zan ɗauki mataki ta hanyar da ya kamata. In dai tana so na ba ta son ɓacin raina, kaga za ta gyara. Kuma kaga su mata suka yi kuskure suna ganewa su gyara.
A ɓangaren masana halayyar ɗan adam kuwa cewa suka yi wasu lokutan matan na yin abu ne don a yaba musu, kamar yadda Dr. Idris Salisu Rogo da ke koyarwa a Jami'ar Bayero ya bayyana wa jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi.
Duk abin da ta yi zaka ga tana yin kafa kafa ne ta ɗauki hankalin mutane. Saboda haka shine wasu masana suke kiran abin deceptive advertisement ko kuma deceptive expression. Wato ta yi wani abu saboda ta ɗau hankalin mutane kuma ba hakan take ba. So yayin da ka aure ta kuma ka zo za ku zauna, ɗabi'unta na zahiri shi za su wannan ba ta iya faking wannan packaging ɗin ya tafi har abada ba. Dole sai ka ga abu yana fitowa, sai ka ga ana samun matsala tsakanin ta da ta aura. Duk abin da ka gan shi, musamman abin da ya shafi tsafta, ana koyan shi ne a duniya. Ba wai yawanci masana da yawa wanda suka fi ƙarfi sun fi magana akan cewa ita tsafta environmental factor ne yake kawo ta, irin yanayin da ka taso da training ɗin da ka samu. Saboda haka za ka iya koyar da kanka kai tsafta a hankali a hankali. Idan kana gwada sai wannan abin ya zo ya zama ɗabi'unka. Shawara da nake bayarwa, irin wayannan mutane masu packaging su yi ƙoƙari su dinga wannan learned behavior ɗin, su koye shi, su sa shi into practice, kuma a hankali sai ka ga abu ya zo ya tafi daidai.
Malam Ali Dan Abba malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a. Ya yi mana ƙarin haske akan batun.
Ita mace a gida aka santa da kwalliya, ba wai ba a fita a waje ba. Wadda za ta ce sai in za ta fita unguwa ne sannan za ta yi kwalliya, to bata san kanta ba. Domin dukkanin wani ado yana gudana ne tsakaninta da iyalinta, tsakaninta da mijinta, tsakaninta da waɗanda yake muharramai ne. Saboda haka ya zamana cewar tana cakarewa ko da wani lokaci a cikin gida. Wannan shine abin da ya halatta. Wannan ne kuma zai hana gane-ganen da mijinta zai je ya dinga yi, ko da kishiyar ma take son ta hana wa kanta. Saboda haka wannan babbar hanya ce da za ta iya hanawa. Amma in ya zamana ƙazama ce, tana wasu abubuwan da ba su dace ba, to wannan gaskiyar magana bata kyauta wa kanta ba kuma bata kyauta shari'a ba. Da kwalliya ake gamawa da mai gida. Da haka mata, ku yawaita kwalliya ga mazajen ku, amma in za ku fita, wannan doka ce ta Allah, ki suturce jikinki.
To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Malam Musa Rafin Kuka da Yasira Sani ra'ayinsu ne ya zo ɗaya, suka ce tsabagen ƙazanta ce da kuma rashin tsafta. Aminu Ibrahim ya ce wallahi har yaransu ma suna gane su, za a ga suna kuka in sun yi kwalliya sun san fita za su yi. Sadiq Gimba Muhammad ya ce ai wannan batu ya fi ga 'yan mata. Wata idan ka je ka ganta a gidansu zai wahala ma ka gane ta, domin duk wani siddabaru da suke lokacin fita kamar sa hoda da barbaɗa kumatu an riga an sauke shi, daga nan sai ya fice a guje bayan ya faɗi wani suna mai nauyi da ba zan iya ɗaukowa ba. Maryam Daliti ta ce wallahi akwai su da yawa, magana ta gaskiya kenan. Wata macen idan ka shiga gidanta abin zai baka mamaki saboda tsabagen rashin gyara, amma idan ta tashi fita sai ka ɗauka sarauniya ce. Gare mu mata yana da kyau a dinga gyara ba sai za a fita ba. Mustapha Rabi Musti yake cewa wasu matan in ka je gidansu ko ruwa suka ɗebo maka fa ba za ka sha ba saboda ƙazanta, amma fangaransu a waje kamar manyan mutane. Allah dai ya kyauta. Razumi Aminu Sidi mai zoɓo dariya ya buga yake cewa annisawa ana magana ashikata ba haka take ba. Sai dai kuma Firdausi Ibrahim na Ibawa ta yi cirab ta cafke ta ce maganar gaskiya abin haka yake ga wasu matan, duk da cewa ba fatuka aka tare aka zama ɗaya ba, amma wasu sai san barka, wasu kuma abin dai ba a cewa komai. Amma ko ba komai an ce tsafta cikon addini. Ɗaya tela ɗan goro ya ce tabbas hakan tana faruwa, wasu daga cikin mata ba sa yin tsafta su gyara jikinsu su yi tsaf tsaf, sai dai idan zuwa unguwa ya taso ko zuwa gidan biki ko suna zaka ji ana yayi tsayani na shirya. Ya kamata iyayenmu a dinga kula da tsaftar jiki da tsaftar gida. Halima Abubakar take cewa da yawan mata haka muke, dan yaran gida ma da sun ga an ɗauko sabbin kaya zaka ji sun fara cewa ina zaki je. Allah dai ya sa mu gyara. Na so ɗaukar ra'ayin Shamsiya Haruna da na Zakariya Murtala da ra'ayin Ada'u Awalu yaron Malam da Inusa Sahala Gamadam da Ayuba Muhammad da Fatima Hausawa. Amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
Sannu da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. To da yake dai shi ma wannan labarin ɗan Juma ne da ɗan Jummai da jigon namu, domin kuwa batu ne na yadda wasu daga cikin mata ba sa rufe jikinsu yayin da wasu mazan na daban suka shigo cikin gidansu waɗanda ba maharamansu ba, sai su nuna babu ruwansu, sai dai shi ya ji kunya. Kan wannan batun dai jakadan su da Saifullahi Abdullahi Rijiyar Lemo ya jiyo mana ta bakin mazan ko shin ya suke ji a lokacin da suka shiga gidan da ba nasu ba, kuma suka tarar da matan da shigar da bata kamata ba.
In mutum ya je kawai za su ce shigo, duk suna ɗaukar duɗe ne, to kuma rayuwar ba haka take ba. Kula da kai ma wani abu ne, a ɗauka kawai suke ba wani abu ba ne ba yanzu, saboda daidai da tarbiyyar da suke ganin haka suke yin ta haka shine suke ɗaukar abin haka su ma.
Za ki ga sun yi ɗaurin ƙirji a cikin gida, kuma wannan shiga bata kamata ba, saboda baka san waye zai shigo gidan ba, kuma gida wanda cewa ya kamata ka ja mutuncinka, duk wanda zai shigo wani ba zai sallama ba, wani kai tsaye zai faɗo cikin gidan, sai ya zo tsakar gida zai yi sallama, sai ya gama ganin tsaraicin mace ya kaga ya yi sallama, kuma wannan gaskiya ba tarbiyya ba ce.
Matsalar iyaye ita ce Ummul aba'isin wannan matsala ta shigar haka kawai ki ga mace ta shiga wata iriya a cikin gida ko kuma ma a waje wata. Abu na farko, idan ku kun san da cewa iyayenku sun ba ku tarbiyya ta gaskiya wacce kin riga kin ɗauka ko kuma ka riga ka ɗauka, bai kamata a ce ka ga matarka ko ƴarka ko ƙanwarka tana aikata wannan abun ba tare da cewa ka tsawatar mata ba.
To ko su kuma iyaye mai za su faɗa akan hakan? Jakadun su da Fadila Yawa Abdullahi da Zulayat Haruna Shamaki sun tattauna da su kuma ga abin da suke cewa.
Abu ne ma da bai kamata ba ma ai gaba ɗaya. Kuma gaskiya in ba wai an saban musu ba ma ai hakan ba zai yiwu ba. Amma wasu dai za ki ga sun tashi ne irin tun suna yara dama sun saba da hakan har girma ya zo. To kuma amma tunda in kai ka san hakan kai ya kamata ya zama koyaushe dai ka san irin shigar da za ka dinga yi.
Wai dole ka ji kunya da ba tsari, su ga mahaifiyar abokinsu da ɗaurin ƙirji, kin ga ka zubar da mutuncin kanka. Ya wannan saka kayan jikina ma ba wadatattu ba, dama zan sa hijabi, amma kayan jikina gaskiya na mutunci ne a jiki ko irin shiga mu na musulunci a tamfa da wannan ba hijabi ni ban dama tunda komai na a rufe yake. Amma na san kayan ba a rufe yake ba, dole in nemi hijabi in sa saboda in kare mutuncin 'ya'yana.
Kana jin ba daɗi irin haka. Ina iya masa magana gaskiya, wani in zaka shigo ka dinga sallama mana, tunda ka girma kaga kuma gida ne na matan aure. Kuma ina iya tashi ma in bar shi a gurin in koma ɗaki ko in sa mai hijabi ko mayafi.
Ka rinka shigar kamala, ko ba da ba namiji ba ne ko macen ce ma, duk wanda ya shigo iganka a cikin kamalar ka, kamar yadda kuka ganni haka, kin ga ai hijabi kuka ganni ko? To ya kamata a ce dai duk macen da za ta zauna ya zama na a ce dai an shigo an ganta a cikin kamala, ko da ba muharramin nata ba ne ma dai in ya shigo ya ganta a cikin kamalar ta, hakan dai shi ya dace.
Malam Ali Dan Abba ya sake yin kome a wannan rahoton, inda ya bayyana irin illan da ke tattare da hakan.
Waɗanda yake samari ne kuma suke shiga cikin gidajen mutane bayan alhali sun kai matsayi na balaga, shari'a ta hau kansu, wannan babban kuskure ne. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Duk lokacin da za ku tambaye su wani abu, to ya zama na cewa an samu shamaki, an samu kariya, an samu katanga. Duk gidan da zaka shiga sai da izini, ba wai sallama kaɗai shari'a ta ce ba, a'a, bayan ka yi sallama kuma to sai ka nemi izini. Idan an ce ka shigo ka shigo, idan aka ce ka koma ka koma. Wannan haka ayar Allah ta faɗa. Don haka ba daidai ba ne irin wannan ƙarti da za su zo suna shiga gidan mutane, to wannan yana da mugun haɗari. Da haka ko da zamantakewa na haya ne, mata ku dinga zamantowa ko da wani lokaci ka fito tsakar gida, to ya zama na cewar kina cikin tsari mai kyau, ba wai yanda su muharramanki za su ganki. A'a, wannan ba a halatta mutane, saboda haka ya zama na cewa kin yi arha haka da yawa ba, wannan babu kyau. Saboda haka muke bi shari'a kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara mana, shine za mu rabauta kuma sannan za mu samu tsira insha Allah.
To Allah ya kyauta. Su kuwa wasu matasa sun tsallake rijiya da baya bayan da wasu fusatattun matasa suka sassa masu tare da ƙone baburin a daidaita sahunsu. Ko me ya zafi hakan ta faru? Ga dai jakadan su da Hassan Mamuda ya ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da fari dai, wasu matasa ne su uku a cikin baburan adaidaita sahu suka je wata makaranta mai suna Al-Abbas College da ke yankin Sharaɗa Salanta, inda suka bayyana wa shugabannin makarantar cewar za su kai yara makarantar domin su fara karatu a ciki. Sai dai kuma bayan da shugaban makarantar ya je ɗauko wa matasan shaidar shiga makarantar ne, aka yi zargin sun ɗauke masa wayar salula, inda suka ranta a nakare. Daga nan ne kuma aka bi su domin karɓo wayar. Lamarin da wasu fusatattun matasa da suka ji ana a tare a tare ɓarayi, a nan ne suka far musu, har ta kai ga sun ƙone baburan a daidaita sahun matasan, tare kuma da sassama biyu daga cikinsu, ko da dai tuni ɗayansu ya tsere. Kamar yadda guda daga cikin jagorori a makarantar ta Al-Abbas kuma shugaban gudanarwa na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative, Comrade Tasiu Idris Idris Soja ya bayyana mana.
To abin da ya faru shine akwai wasu matasan yara da suka shigo mana makaranta, mutum biyu suka zo suka tarar da shi.
An ce mutum uku ne.
Eh, mutum uku kai, shine suka zo suka tarar da shi principal, suka je suka same shi da zummar cewa za su kawo yara makaranta, wanda shi kansa principal din ya gaya musu a yanzu haka mun gama jarabawa, hutu za mu je. To kuma sai suka ce eh, duk da haka dai a gaya musu tsare-tsaren yadda ake ɗaukan ɗalibai.
Su ma wasu shaidun gani da ido sun bayyana mana yadda suka ganewa idonsu faruwar lamarin.
Da safe ne muna zaune a bakin makarantar Salanta, sai muka ga malaman makaranta Alabas ɗin nan sun fito da gudu suna barayi barayi. To mu kuma a lokacin ba mu san me yake faruwa ba, sai muka bi su, ashe wasu ne wai suka shigo makarantar su neman admission, a nan suka samu dama suka ɗaukan musu wayoyi.
Sun saci waya suka fito da gudu. A ɗan sau su suku suna gudu suna gudu sai suka shiga cikin unguwa. A lokacin da suka shiga cikin unguwa matasa suka kama su sai suka to za su dake su. Gaskiya daidaita su mai kyau ne sosai.
Yanzu ya adaidaita sahun ya kasance a daidai wannan lokaci?
Matasa ne suka fusata suka ƙone a daidaita.
Daga bisani dai guda daga cikin jagorori a makarantar da aka yi zargin matasan sun ɗauke wa wayar Tasiu Idris Idris ya sake yin kome, inda ya ce bayan faruwar lamarin ne suka sanar da jami'an tsaro mafi kusa har suka kawo musu ɗauki tare da kwantar da tarzoma a wurin.
Daga bisani 'yan sanda suka zo suka tafi da su police station, don a lokacin an fara neman a dake su maka har hana dai ƙarshe dai aka ce to a ɗau kesa a kai su can police station, kuma hakan ya kawo.
Kasancewar jami'an tsaron 'yan sandan Sharaɗa ne suka kai ɗauki a lokacin da al'amarin ya faru. A don haka ne muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho, sai dai ya ce mu bashi lokaci zai bincika. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To Allah ya kyauta, ya sa mafi ƙarfin zukatanmu, wanda kuma da wannan rahoton ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Amina Ahmad Abbas da ya ɗawainiyar sada ni da ku.
Tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya min idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.